وكان الله غفورا رحيما.
الحمد لله الذي أنار عباده المتقين بنور كتابه المبين، وجعل القرآن شفاء لما في الصدور وهدى ورحمة للمؤمنين، وأرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، إله الأولين والآخرين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخيارته من خلقه أجمعين، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن اهتدى بهديه واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkamu da sake saduwa a wannan masallaci mai albarka, masallacin Ibn Taimiyya, wannan gari na Arlit, wannan rana ta Asabar wacce ta yi daidai da ranar 25 ga watan Safar, hijira 1440, wanda ya daidai da ranar 3 ga watan 11, 2018 miladiya, don ci gaba da gabatar da majalisinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma wanda muka saba gabatarwa a kowane mako, wanda muna cikin tafsirin Suratul Baqara. Wannan kuma shine darasinmu na 64, wanda yau da izinin Allah Ta'ala za mu tashi aya ta 127, faɗin Allah Ta'ala: wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti wa Isma'ilu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah Ta'ala ya ce: wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida, kuma ka tuna a lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashin ɗaki. Wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, ka tuna ko kuma ka ambaci a lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashin ɗaki, wa Isma'ilu, da ɗansa Annabi Isma'il. Rabbana taqabbal minna, suna cewa ya Ubangijinmu ka karɓa mana, ma'ana ka karɓa daga gare mu, innaka antas sami'ul alim, domin lalle kai ne mai ji masani. Rabbana, ya Ubangijinmu, waja'alna muslimaini laka, ka sanya mu masu sallamawa, masu miƙa wuya gare ka mu biyu, wa min zurriyatina, haka daga cikin zurriyarmu, ummatan, a samu wata al'umma, muslimatan laka, wadda take miƙa wuya gare ka, wa arina manasikana, sannan ka nuna mana yadda za mu yi ibadunmu ko wuraren ibadunmu, wa tub alaina, sannan ka karɓi tubanmu, innaka anta tawwabur rahim, lalle kai ne mai yawan karɓar tuba, mai yawan jinƙai. Rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'ath fihim rasulan minhum, kuma ka aika a cikinsu da wani manzo, ka aika wani manzo a cikinsu, minhum, manzon kuma ya zama daga gare su, yatlu alaihim ayatika, wanda zai riƙa karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan ya riƙa sanar da su littafi, wal hikmata, da kuma Fassarar littafin shine hikima, wato sunna kenan, abin da yake fassara littafin. Wa yuzakkihim, kuma ya riƙa tsarkake su. Innaka antal azizul Hakim, dalle kai ne mabuwayi wanda yake mai hikima. Wayannan ayoyin sun biyo bayan bayani da Ubangiji subhanahu wata'ala ya mana game da ɗakin Ka'aba, cewa an mayar da shi ya zama makoma ga mutane. Ka'aba Allah ya sanya ta ta zama masabatan linnasi, ita ce makoma ga mutane, inda mutane suke zuwa suna komawa domin yin ibada da kuma neman lada. To anan Ubangiji sai yake bayyana mana kuma yanda aka gina wannan ɗakin, yanda aka gina shi, aka tashi gininsa. Domin malamai sun tattauna akan shin Annabi Ibrahim shine wanda ya fara ginin ɗakin Ka'aba, ko kuma kafin Annabi Ibrahim an taɓa gininsa. Wannan saɓani ne tsakanin malamai. Wasu malamai suka ce mala'iku ne suka fara gina shi, wasu suka ce Annabi Adam ne ya fara gina shi, wasu suka ce Annabi Ibrahim ne ya fara gina shi. Amma magana mafi ƙarfi, shi ɗakin Ka'aba Annabi Ibrahim ya sake jaddada gininsa ne, saboda dama ɗakin a gine yake, kamar yadda hadisi manzo Allah ya tabbatar. Shine ɗakin da aka fara ajiyewa a ban ƙasa, inna awwala baitin wudi'a lin-nasi lallazi bi Bakka. Ɗakin farko da aka fara ajiyewa mutane shine ɗakin da yake Makka. Da haka Annabi Ibrahim ya zo ya samu ya rushe, to kuma sai ya sake jaddada gininsa. To anan Ubangiji yake bayyana mana yadda abin ya faru, yace wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida. Kalmar iz ɗin nan da aka buɗe ayar da ita, mun san cewa zarf ne wanda amil ɗinsa mahzuf ne. Za mu kaddara shi da wazkur iz yarfa'u, ka tuna a lokacin da yake ɗaga, yake ɗaukaka harsashin ginin. Amma idan muka kalli fi'ilin yarfa'u, za mu ga cewa fi'ili ne mudari'i. Shi kuma fi'ili mudari'i yana bayyana abin da yake faruwa yanzu ko abin da zai faru nan gaba. To amma kuma ɗaga harsashin da aka ce manzan Allah ya bawa al'ummansa labari, abu ne wanda ya riga ya faru. Ma'ana abu ne wanda ya riga ya faru, amma sai aka ce ka tuna wa al'ummanka a lokacin da Annabi Ibrahim yake ɗaga harsashin ɗakin. Sai aka kawo shi kamar a yanzu ne yake yin aikin, alhali kuma aikin an riga an yi shi tun shekaru aro-aro da suka wuce. To anan malamai suke cewa wato an yi ta'abirin fi'ilin, an kawo shi fi'ili madi, fi'ili mudari'i, amma ana nufin fi'ili madi, abinda suke kira hikayatu halin madin li ihdarihi fi dhahan ko li ihdarihi fi dhihni, wato a hakaito wani hali na wani al'amari da ya wuce a baya dan a halarto maka shi a cikin kwakwalwarka, ya zama kamar gashi a idanka kana gani a yanzu ne abin yake faruwa. Kamar ana cewa shi Annabi Ibrahim gashi nan, ka khayyala a cikin kwakwalwarka ko a zuciyarka kamar ga Annabi Ibrahim ɗin nan yana daga harsashin ɗakin. To sai aka kawo shi da fi'ili mudari'i, ma'ana ka tunatar da su da wannan hali wanda sha'aninsa kamar ga Annabi Ibrahim ɗin nan a gabansu a lokacin yana daga harsashin. Saboda haka idan abu yana da muhimmanci, ko da ya riga ya wuce, idan za a yi ta'abirinsa sai a kawo shi da kamar yanzu ne yake faruwa, bayan ya riga ya faru shekaru da yawa da suka wuce. Shi yasa kaga ginin ɗakin Ka'aba abu ne wanda ya riga ya faru, amma nan sai Allah ya ce wa iz yarfa'u Ibrahim. Yarfa'u kuma kamar ana yin abin ne a yanzu. Ga Annabi Ibrahim nan yana daga harsashin ginin ɗakin, dan ka halarto abin cikin kwakwalwarka, ka riƙa suwarantawa cewa kamar ga Annabi Ibrahim ɗin nan a gaban kai a lokacin nan, a lokacin da kake ɗin nan yana ginin ɗakin Ka'abar, don a nuna maka muhimmancin abin. Yace wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'id. Ibrahimu mun san cewa shine Annabi Ibrahim wanda muka yi bayanin sa, ko kuma wanda muke cikin siyakin bayani a kansa, wanda kira'o'i guda biyu ne a kansa. Ana kiransa da Ibrahim, wata kira'a kuma Ibraham, duka kira'o'i ne kuma wanda suke tabbatattu. A lokacin da Annabi Ibrahim yake daga alqawaida, yake daga harsashin gini. Kalmar qawaid maf'ul ne na yarfa'u, kuma jam'i ne na ƙa'ida, domin ƙa'idatu shay'i asasuhu, ƙa'idar abu shine tushensa, asalinsa. Kenan qawaid wato jam'i ne na ƙa'ida, shine harsashi, harsashin gini, fondasiyon ta gini. Ƙa'idatu shay'i asasuhu, idan ce ƙa'idar abu shine asalinsa ko kuma tushensa. Don haka qawaid anan da ya zo da ma'anar asas, Ma'anar fondation, to jam'insa shine ƙa'ida. Amma mun san kuma akwai wani kalma ta ƙawa'id da ta zo a cikin Alkur'ani, wadda ita kuma tana nufin tsofaffin mata, wadda Allah ta'ala ya ambace su a cikin Suratul Nur, yace: wal qawa'idu minan nisa'i allati la yarjuna nikahan.
والقواعد من النساء اللاتي لا يرجون نكاحا فليس عليهن جناح أن يضعن ثيابهن غير متبرجات بزينة.
Wa an yastafifna khairun lahum.
وأن يستعففن خير لهن.
Wallahu sami'un
والله سميع عليم.
Kaga nan ma an kawo qawaid, aka ce wal qawaidu minan nisa'i, haka tsofaffi daga cikin mata, allati la yarjuna nikahan, wanda ba sa fatan samun aure saboda sun tsufa, sun cire tsammanin aure. To falaisa alaihinna jinahun an yada'na siyabahunna, babu laifi akan su dan sun ajiye, sun cire tufafinsu, amma ghayra mutabarrijatin bizina, ba tare da sun bayyana ado ba, ba tare da sun bayyana wani ado a jikinsu ba. Ko da sun tsufa, to ba a ce su taɓa ado kuma su bayyana adonsu ba. Amma wa an yasta'afifna khairul lahum, amma su kame kansu kada su bayyana wani abu na abin nan ɗinsu ko su ajiye tufafin, su kame kansu ɗin shine yafi zama alkhairi gare su. To anan abin da muke so dai, Allah ya ambaci tsofaffin mata da suna qawaid, kamar yadda aka ambaci harsashi da aka yi jam'in sa da qawaid. To idan muka tashi ambatan mufradin qawaid na harsashin gini, sai a ce mufradinsa shine qa'ida. Qawaid jam'i ne na qa'ida, amma su kuma qawaid na mata tsofaffi jam'i ne na qa'id, ba tare da ta'u ta'anis ba. Kenan da za a ce maka menene mufradin qawaid wanda yake nufin tsofaffin mata, sai ka ce qa'id, wato ka cire ta'u ta'anis. Amma ka ce maka menene jam'in, wato mufradin qawaid na harsashi kenan, harsashin gini, sai ka ce qa'ida, ka kawo masa wato ainihin ta'u ta'anis. To shine Allah ne yake tunatar da mu ko yake umurtar manzansa sallallahu, ka tunatar da al'ummarka a lokacin da Annabi Ibrahim yake daga harsashin gini. Wazi yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albaiti, aka ce yake daga harsashin wato gini, ginin daki. Min ɗin nan min ce bayaniya, ba tabi'idiyya bace, ta zo ne bayanun lil qawa'id, domin ta yi mana bayanin wa'annan harsasai wanda Annabi Ibrahim yake daga ginin su na ɗakin Ka'aba, wanda sun zo fi mahallu nasibin ne alal hal. Abinda ake nufi da albaiti anan da aka ce min albaiti shine Ka'aba, kamar yadda muka ambata a baya. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa Isma'ilu, wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti wa Isma'ilu. Isma'ilu an yi adafinsa akan Ibrahim, to sai kasance shi abokin tarayya ne ga Annabi Ibrahim wajen gina harsashin wannan, wajen daga harsashin wannan ginin. To amma sai aka jinkirta ambaton sunan Annabi Ismail din, sai da aka kawo maf'ul din, aka ce wa iz yarfa'u Ibrahimu alqawa'ida min albaiti, sannan aka ce wa Isma'ilu. Maimakon a ce wa iz yarfa'u Ibrahimu wa Isma'ilu alqawa'ida min albaiti, sai aka jinkirta ambaton sunan Isma'il sai da aka kawo aikin tukunna. Malamai suka ce domin a bayyana cewa asalin aikin na Annabi Ibrahim ne, shi Annabi Ismail taimaka masa yake, a matsayin mataimakinsa yake. Asalin aikin Annabi Ibrahim aka ɗorawa, to kuma sai ya zama Annabi Ismail shi kuma sai ya taimaka masa. To dan a bayyana cewa aikin na Annabi Ismail Ibrahim ne, Ismail taimaka masa yake yi, to shi yasa sai aka jinkirtar da sunan Annabi Ismail din sai da aka kammala bayani akan aikin, sannan aka kawo sunan Annabi Ismail a matsayin mataimaki. Yace wa iz yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti, yace wa Ismailu. Allah yace rabbana taqabbal minna, sai suke addu'a suna cewa rabbana taqabbal minna. Kalmar rabbu anan munada ne wanda an shafe ya'un nida din, wanda asalinsa ya rabbana ne, amma shi aka shafe ya'un nida'i din dan a fara da ambatan sunan munada din wanda shine Allah. So ake a fara da ambatan sunan Allah ba tare da wata kalma ta rigayi sunan Allah ba, shi yasa aka share munada aka ce rabbana. Da haka in ka zo sai ka kaddara shi. Ita wannan jumla din ta rabbana taqabbal minna, amil ɗinta mahzuf ne, zaka kaddara shi da yaqulani, ay yaqulani ya rabbana, sai suna cewa ya Ubangijinmu. Jumlar yaqulani ta zo ne fi mawdu'in nasbi alal hal, Kenan yaqulani, su biyun suna cewa, suna addu'a, suna roƙon Allah, suna cewa rabbana, ya Ubangijinmu. Sun ambaci sunan Ubangiji da sunan Rabbu, ba su ambace shi da wani suna ba. Sai suka ce rabbana, ba su ce ya Allahu ba, ba su ce Allahumma ba. Sai suka kira shi da sunan Rabbu, suka ce rabbana. Saboda mai amsa addu'a yana daga cikin sha'anin rububiyya. Domin wato ita rububiyya ma'ananta khalqun wa ijadun. Ma'anar rububiyya khalqun wa ijadun, halittawa da kuma samarwa. Ma'anar rububiyya halitta, samarwa, kulawa da halittar. To kaga kenan amsa addu'a yana daga cikin sha'anin rububiyya. Shi yasa suke amfani da kalmar rabbu don tafi munasaba da bukatarsu, ya fi munasaba da abin da suke buƙata, shine a amsa musu addu'arsu. Shi yasa suka yi amfani da sunan rabbana, ya Ubangijinmu, wanda wannan kalma kuma da ita dukkanin annabawa suke amfani a lokacin da za su roƙi Allah. Zaka ji da kalmar rabbana. Duk in ka bi addu'o'in annabawa a cikin Alkur'ani, hatta na farkon su, annabi Adam, lokacin da ya yi laifi, da ya tashi addu'a mai ce cewa ya rabbana inna zalamna anfusana, ko inna rabbana zalamna anfusana.
ربنا إنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
Kaga da rabbana shi ma ya fara. To haka dukkan annabawan Allah in ka bibiye su a cikin Qur'ani, zaka in za su roki Allah da rabbana suke tawassuli, da sunan rabbana suke tawassuli. Shi yasa malamai suke sanya wannan kalma ta rabbana daga cikin ladubban addu'a, daga cikin abin da yake sa a amsa wa mutum addu'arsa idan ya yawaita amfani da kalmar rabbana. An buɗe addu'ar da kiran Allah subhanahu wata'ala da sunan rabbana, sannan kuma suka jingina wannan rububiya din zuwa ga damirinsu, suka ce rabbana, ya Ubangijinmu. Wannan yana bayyana kaskantar da kansu da kuma yadda suke girmama Allah, ta yadda suka raba kansu ko suka raba shi zuwa ga kansu. Suka ce ya Ubangijinmu, suka nuna ubangijin nasu ne. A cikin wannan mazhar ne mai mazahir huɗu ihima, nan suna bayyana yadda suke kaskantar da kai ga Allah, sannan kuma wa ijlalihima li maqamihi, suna ƙoƙarin girmama matsayin Allah, shi yasa suka raba shi zuwa ga kansu. Shi kuma kaskantar da kai ga Allah da kuma nuna girmansa da kuma girmama matsayin Allah yana daga cikin mafi girman ladubban addu'a, wanda wannan yakan sa Ubangiji ya gaugauta karɓar addu'arka. Dan idan Allah ya ga ka kaskantar da kanka matuƙa a lokacin da kake roƙonsa, to Allah zai gaugawar karɓa maka addu'a, zai gaugawar amsa addu'arka. Shi yasa suka yi amfani da lafazan da suke nuna tadarru'i da kaskantar da kai da kuma girmama Allah domin addu'ar su ta karɓu a wajen Allah. Faɗin Allah ta'ala da ya ce rabbana taqabbal minna, suna cewa ya ubangijin muka karɓa mana. Ma'ana kowanne ɗaya daga cikin su yana cewa, kowanne ɗaya daga cikin su yana cewa rabbana taqabbal minna. Wannan shine abin da zahirin lafazin yake nunawa. Ba wai ɗaya yana yi ba ne ɗaya yana cewa amin ko wani abu, a su duka biyun ne. Kowa yana cewa rabbana taqabbal minna, wannan ma yana cewa rabbana taqabbal minna. Shi kuma kalmar alqabul shine akhdhu shay'i war rida bihi, karɓar abu da kuma yarda da shi, shine alqabul. Ka karɓi abu kuma ka yadda da shi, wannan shi ake kira alqabul da Larabci. Shi yasa malaman fiqhu suke cewa, suke kawo wata ibara, suna cewa yan aqdul bai'u bil ijabi wal qabul, wato ciniki yana kulluwa ta hanyar bayarwa da kuma karɓa. Al ijab shine na sayar maka, al qabul shi kuma shine na saya. Ai zaka sayi abu bayan ka karɓe shi kuma ka yadda da shi. To wannan shi ake kira qabul, al ijab wal qabul. Hatta a wajen daurin aure, wajen siga, ana buƙatar al ijab wal qabul. To qabul ɗin nan shine karɓar abu kuma tare da yarda da shi. Kenan da Allah ya ce wato da suke roƙon Allah, Allah ya karɓi aikin su, abinda suke nufi da Allah ya karɓi aikin su shine suna roƙon Allah ya karɓi aikin, ya talaqahu bil qabul, Ubangiji ya karɓi aikin kuma ya ba su sakamako akai, kuma ya yarda da shi. Ya karɓi aikin, ya yarda da shi, kuma ya yarda da wanda ya aikata aikin. Domin idan Allah ya yarda da wanda ya aikata aikin, to ba makawa zai ba shi sakamako akan wannan aikin da ya aikata. Idan Allah ya yarda da kai kuma ya yarda da aikin da ka aikata, to zai baka sakamako akan wannan aikin. To shi yasa suke roƙon Allah ya karɓa musu, ma'ana ya yarda da wannan aikin da suka aikata, su ya yarda da su kuma ya yarda da aikin su, sannan kuma ya karɓi wannan aikin, karɓa irin wanda zai ba su sakamako akai. Shi yasa suke cewa rabbana taqabbal minna.
Sai suka ce innaka antas sami'ul alim. Wannan jumla ta'alil ne suka, wato ta'alil ne domin a karɓi addu'arsu, wato kamar sun fake ne da wa'annan sunaye guda biyu, sunan Allah as-sami'u da al-alim. Da Allah lalle kai mai ji ne, mana mai jin roƙonmu ne, kuma alimun masani ne game da halin da muke ciki, masani ne game da abin da yake cikin zukatanmu. Kamar suna cewa nas'aluka an taqabbal, muna roƙonka ka karɓa mana, li'annaka anta sami'ul alim, domin kai ne mai jin abin da muke faɗa, kai mai jin addu'ar mu ne, kuma alimun masani ne, ai tasma'u aqwaluna, tasma'u aqwalana wa ta'lamu ahwalana, kai kana jin maganganunmu kuma ka san halayyarmu, ka san halinmu, kuma ka san abin da yake cikin zuciyarmu. To wannan jumla an ƙarfafa ta da abubuwan da ake ƙarfafa zance guda biyu da shi. An ƙarfafa ta da abubuwa guda biyu. Na farko an ƙarfafa ta da inna, innaka. Na biyu kuma aka sake ƙarfafa ta da anta, innaka anta. Kuma abu ne sananne, shi damirul munfasil idan ya zo yana fa'idantar da taukidi. Damiri na anta damiri ne munfasil, zuwansa a nan yana fa'idantar da taukidi ne, domin la mahalla lahu min al-i'rab, ba ya da bagire a nan, zuwansa kawai littaukidi ne, shine amfanin zuwansa. Dan suka ce innaka sami'un alim, ma'anan za ta miƙe. In suka ce innaka sami'un alim, ma'anan za ta miƙe, kalalle kai mai ji ne mai gani. Amma kuma sai suka kawo anta, wannan kuma anta din da ya zo la mahalla lahu min al-i'rab, ya zo ne kawai littaukid. Kaga sun ƙarfafa wannan addu'a tasu ko wannan tawassuli nasu da abubuwa guda biyu, da inna sannan kuma da damirin munfasil. Kalmar as-sami shine khabar din inna din da aka ce innaka, khabar ne na inna. Faɗin Allah ta'ala da ya ce kuma al-alim a cikin addu'ar su da yake hakaitowa, sami annaka anta sami'ul alim, shi a ma'anar al-alim ai zul ilmi, kai ma'abuci ilimi ne. Kenan duka su ne khabar din inna, lalle kai ne as-sami'ul alim. Kafin din kuma shine ismu inna. Sai suka rufe addu'ar su da ambatan sunayen Allah guda biyu masu tsarki, asma'ullahi husna, domin su ƙarfafa addu'ar su. Domin idan mutum ya yi tawassuli da sunayen Allah a lokacin addu'arsa, to yana sa ran a karɓi addu'arsa. Shi yasa sunayen Allah ɗaya ne daga cikin hanyoyin tawassuli da shari'a ta bayar da dama mutum ya yi tawassuli da su a lokacin da yake son ya gabatar da buƙatarsa a wajen Allah. To sai mutum ya samu sunayen Allah suna nan masu yawa, sun zo a Ƙur'ani, suna nan da yawa, wanda har manzo Allah yake cewa Allah yana da wasu sunaye 101, duk wanda ya kiyaye su, ya yi musamman a nasu, ya yi aiki da su, zai shiga aljanna. To yana da kyau a lokacin da mutum zai yi addu'a ya yi tawassuli da sunayen Allah. Don haka sai suka kama kafa da wa'annan sunayen na as-sami'u da kuma al-alim. Sannan kuma sun yi hakan ne don su nuna abin da suka aikata ɗin nan ya cancanta a karɓa musu, don Allah da zai karɓi aikin shi ya san niyyarsu, ya san abin da suke faɗa, kuma ya san abin da yake cikin zukatansu. Li'anna man kana sami'an aliman bi niyyati da'ina wa sidqi dama'irihim kana tafadduluhu bi istijabati du'a'il mukhlisina fi ta'atihi ghairu ba'idin. Domin duk wanda ya kasance mai ji ne sannan masani ne game da niyyar masu roƙonsa, kuma suna roƙonsa da gaskiya, roƙon suna yin roƙon ne da cikakkiyar gaskatawa da take cikin zukatansu. To wannan shine abin da zai sa wato wanda ya kasance kuma mai ji ne game da irin wa'annan, wanda shi ya san abin da yake cikin zukatansu kuma ya san yadda niyyarsu take tsarkakakkiya. To kaga amsa addu'ar irin wa'annan shine abin da yake ba nesa ba. Wato amsa addu'ar irin wa'annan ba abu ba ne da zai nisa ba, abu ne da za a gaggauta shi a lokaci guda. Don haka wannan yana nuna cewa shi bawa duk yanda ya kai ga salaha da kamala, duk yanda bawa ya kai ga zamansa mutumin kirki, to ba makawa a duk lokacin da yake yin wani aikin alkhairi ya kasance tsakankanin kwaɗayi da tsoro. Kaga Annabi Ibrahim, wato bayan kasancewarsa annabin Allah manzo, kuma yana cikin ulul azmi minar rusul, kuma shine na biyu a daraja a cikin annabawan Allah bayan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, sai Annabi Ibrahim a wajen daraja, da kuma ɗan shi Annabi Ismail. Kalli tsarkinsu, kalli kasancewarsu annabawa, amma duk da haka aikin da suke aikatawa ɗin ba su dogara da matsayinsu ba.
Sai suke ta roƙon Allah, Allah ya karɓa. Don haka ashe dole a matsayinka na bawa, kai da baka kai su daraja ba, duk wani abin da zaka aikata na alkhairi ya zama kana aikata shi tsakanin kwaɗayi da tsoro, bainar raja'i wal khawf. Kana sa ran Allah ya karɓa, kuma kana jin tsoron azabar Allah, dan baka da tabbacin Allah ya karɓa. A lokacin da kai aikin alkhairi, ba a aiko maka wata alama cewa an karɓa, ba a ce maka an karɓa, baka da tabbacin an karɓa ko ba a karɓa ba. Da haka dole wannan ya tayar maka da hankali, kai ta roƙon Allah, Allah ya karɓa. Kuma ta iya kayi Allah ya karɓa, sannan kuma daga baya ka zo ka yi wani abin da zai rusa aikin. Ka yi aikin Allah ya karɓe shi, sannan ka zo ka yi abin da zai rusa aiki. Mun san akwai abubuwan da suke rusa aikin mutum. Ta iya mutum ya yi, Allah ya karɓa, kuma bai yi wani abin da zai rusa aikin ba, sannan kuma ya mutu a lahira a kwashe aikin a bawa mutane saboda ya zalunce su. Saboda a nan duniya ya zalunci wancan, ya zalunci wancan, ya zalunci wancan. In ya je wannan aikin da ya yi aka karɓa, kuma bai yi wani abin da ya rusa masa shi ba, sai kuma a lahira a yi ta kwashewa ana raba wa mutane. To kaga wannan duka abin tsoro ne. Shi yasa lokacin da aya ta sauka, wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila, waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa.
يؤتون ما أتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون.
Waɗanda suke aikata abin da suke aikatawa na alkhairi, na ayyukan alkhairi, amma zukatansu suna cike da tsoro, domin sun san cewa su zuwa ga Ubangiji su za su koma a yi musu binciken aikinsu. Sai Aisha ta tambayi manzon Allah, ta ce su ne masu sata, masu zina, masu shan giya? Ya ce a'a, ba su ba ne ya ke diyar mai gaskiya, ba su ba ne ya ke diyar mai gaskiya. Ya ce mata la yabnatu Siddiq, ba su ba ne yabnatu Siddiq. Ya ce su ne waɗanda suke yin sallah, suna azumi, suna zakka, amma kuma suna jin tsoron ba za a karɓa musu ba. Aikin alkhairi suke, amma suna cike da tsoro, shin an karɓa ko ba a karɓa ba? Kalli annabawan Allah, suna aikin alkhairi, ginin ɗaki suke, umarnin Allah suke bi, Allah ne ya ce su gina ɗakin, sun tashi kuma suna ginawa, suna ta aikin dare da rana, amma kuma duk da haka suna ta roƙon Allah, suna kama kafa da sunayensa masu tsarki, rabbana taqabbal minna, ya Ubangijinmu. Daga wannan tadarru'i, taqabbal minna, ka karɓa mana, innaka lalle kai, anta kai ne, as-sami'u mai ji, al'alim wanda yake masani, ka san niyyar mu, kana jin abin da muke faɗa, da haka ka karɓa mana. To mu muka fi cancanta mu yi wannan. A duk lokacin da kai aikin alkhairi, ka daga hannu ka roƙi Allah, rabbana taqabbal minna, ya Allah ka karɓa mana, kuma ka yi roƙo Allah ya dawo da kai akan wannan alkhairin. To wannan shine abin da ake buƙata mumini ya kasance a kullum, tsakanin kwaɗayi da tsoro. Ka yi aiki kana kwaɗayin Allah ya karɓa, sannan kuma kana tsoron wani abin da zai zo ya hana a karɓi aikinka, daga sai ka haɗa da addu'a. Sannan sai Ubangiji ya hakaito wata jumla daga cikin addu'o'insu da suke yin su cike da khushu'i, wanda Annabi Ibrahim yake fuskantar ubangijinsa da su da ɗansa Annabi Ismail. Ya ci gaba da cewa rabbana waja'alna muslimaini laka. Suka ci gaba da cewa rabbana waja'alna muslimaini laka, ya ubangijin mu ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka mu biyu. Faɗin Allah ta'ala da ya ce suna cewa rabbana waja'alna muslimaini, an kawo wawul ataf akan rabbana ta farko. Rabbana waja'alna, wannan waja'alna din atafi ne akan rabbana taqabbal minna. Ma'ana suna cewa rabbana waja'alna ma'a qabulika muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu tare da karɓa mana din da zaka yi, aikin da muke yi tare da karɓa wadda zaka yi wa aikin, sannan kuma bayan haka kuma ka sanya mu mu zamo masu miƙa wuya gare ka. Kalmar waja'alna ma'ananta sayyirna, ma'ana ka sanya mu. Musulmai ne kuma daga al-islam ne. Kalmar islam kuma shine al-khudu'u wal iz'an, kaskantar da kai da kuma risinawa da miƙa wuya. Saboda haka sun kasance su Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun kasance masu kaskantar da kai ga Allah kafin su roƙi Allah ya sa su su zama masu miƙa wuya, masu kaskantar da kai. Su hakan suke dama, masu miƙa wuyan ne, masu kaskantar da kai ga Allah ne. To amma kuma sai kuma suke roƙo cewa Allah ya sanya su su zama masu miƙa wuya. Idan mutum ya kalla sai ga kenan su da ba musulmi ba ne, yanzu ne suke roƙon Allah ya mayar da su musulmi. To ba haka al'amarin yake ba, kuma kowa duk mai hankali dai ba zai fahimci wannan ba. Da haka abin da suke nufi, suna roƙon Allah ya tabbatar da su akan musuluncinsu. Kamar lokacin da kake cewa ihdinas siratal mustaqima ne, ya Allah ka shiryar da mu tafarki madaidaici. Ai dama akan shirya kake, Akan tafarkin kake, tunda kai musulmi ne mai bin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma kake cewa ya Allah ka shiryar da mu hanya madaidaiciya, ma'ana Allah ka tabbatar da mu akan hanya madaidaiciya. Abinda ba mu sani ba da Allah ka sa mu san shi, abinda ba mu aikatawa da Allah ka taimaka mana mu aikata shi. Shine ma'anar wannan. To anan ma da suke cewa rabbana waj'alna muslimaini laka, ai ya Allah ka tabbatar da mu akan musuluncin mu, mu tabbata muna masu kasancewa masu miƙa wuya gare ka, mu tabbata a matsayin masu miƙa wuya gare ka, kar wani abu ya zo ya sa mu canza, mu zamo har abada mu masu miƙa wuya ne gare ka har mutuwa. Wannan shine ma'anarsa. Kalmar al-islam, wanda shine kaskantar da kai ga Allah, kaskantar da kai na gaskiya, yana tabbatuwa ne ta hanyar aƙida ta tauhidi. Kaskantar da kai ga Allah yana tabbatuwa ta hanyar aƙidar tauhidi, mutum ya samu aƙida ta kaɗai ta Allah. Sannan kuma yana tabbatuwa ne ta hanyar bin abin da Allah ya tsara maka na shari'a. Sannan kuma yana tabbatuwa ne ta hanyar tsarkake niyya wajen yin abin da aka umarce ka da kuma nisantar abin da aka hane ka. Da haka kafin miƙa wuyan mutum ya zama miƙa wuya ta gaskiya, ya zama mai miƙa wuya, miƙa wuya na gaskiya, to sai ya haɗa wa'annan abubuwan. Na farko, ya zama ya tabbatar da aƙida ta tauhidi, yana da aƙida ta kaɗai ta Allah. Na biyu, sannan kuma yana bin abubuwan da shari'a ta tsara masa ta fuskar ibada da kuma abubuwa na mu'amala. Sannan kuma a lokacin da zai bi wannan abin da shari'a ta tsara masa, zai bi shi ne da ikhlasi, da tsarkin niyya. Abin da zai yi, abin da aka sa shi, a lokacin da zai yi abin da aka sa shi, zai yi shi ne da tsarkakakkiyar niyya. Haka a lokacin da zai bar abin da aka hana shi, zai bari ne da niyya tsarkakakkiya. To wannan shi yake nuna maka muhimmancin ikhlasi. Wannan shi yake nuna maka muhimmancin ikhlasi, domin a cikin addu'ar su ma sun roki Allah ikhlasi. Suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka, ya Allah ka sanya mu masu miƙa wuya laka, a gare ka. Kaga wannan ikhlasi suke roƙo, domin laka ɗin nan tadullu alal ikhlasi, tadullu ala ikhlasil Islami lillahi ta'ala, tana nuni zuwa ga roƙon Allah suke yi ya ba su tsarkin niyya, su tsarkake niyyar su a cikin musulunci, su samu tsarkin niyya a cikin musuluncin su. Kamar yadda Allah ta'ala ya faɗa a wata aya, bala man aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun.
من أسلم وجهه لله وهو محسن فله أجره عند ربه ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Allah ya ce bala, haka ne, man aslama wajhahu lillah, dukkan wanda ya sallama rayuwarsa ga Allah gaba ɗaya, wa huwa muhsinun, alhali shi yana mai kyautata aikinsa, falahu ajruhu inda rabbih, to yana da ladansa a wurin ubangijinsa. Dan haka ashe idan mutum zai miƙa wuya ga Allah, to dole sai tare da ikhlasi. Shi yasa suka ce rabbana waj'alna muslimaini, sai suka ce laka, domin su nuni zuwa ga suna son su zama masu miƙa wuya ga Allah, amma kuma dan Allah suke yi, da ikhlasi suke yi. Bayan sun roƙi wannan, suka ce ya Allah ka sanya mu mu zama masu miƙa wuya a gare ka. Wannan yana nuna maka shi lafazin al-islam ba wai kalma bace da take banta akan wannan al'umma ta musulmi. Kar mutum ya ɗauka cewa musulunci kawai kai kaɗai ne mabiyan Annabi Muhammad sallallahu alaihi su kaɗai ne musulmi. A ba haka abin yake ba. Kalmar ta musulunci, annabawa da suka gabata duka sun yi amfani da ita. Dukkan annabawan da suka gabata sun yi amfani da kalmar islam. Annabi Yusuf yana roƙon Allah, yana cewa tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ya Allah ka kashe ni musulmi, tawaffani musliman wa alhiqni bis salihin, ka sadar da ni da mutanen kirki. Annabi Musa yana cewa mutanensa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alaihi tawakkalu in kuntum muslimin, ya ku mutane na, in kun kasance kun yi imani da Allah, to gare shi za ku dogara, in kuntum muslimina, in kun kasance musulmi, in kun kasance masu mika wuya. Annabi Suleiman ya ce wa mutanensa, ko ya ce ma mutanen Saba, Allah ta'alu alayya wa atuni muslimin, kada ku yi min nuna min girman kai, ku zo min a matsayin musulmi. Haka malikatu Saba ɗin da ta zo ta ce rabbi rabbi inni zalamtu nafsi wa aslamtu ma'a Sulaimana lillahi rabbil alamin, ta ya ubangiji na, ni na zalunci kaina kuma na miƙa wuya, na musulunta tare da Suleiman ga Allah ubangijin halittu. Haka sahabban Annabi Isa suka ce amanna billahi washhad bi anna muslimun, mun yi imani da Allah kuma ka shaida cewa mu musulmi ne. Haka Allah ta'ala ya bayar da labari game da annabawan Bani Isra'ila gaba ɗayan su, ce inna anzalna tawrata fiha hudan wa nur Yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu lil ladhina hadu war rabbaniyuna wal ahbar bima stuhfizu min kitabillah wa kanu alayhi shuhada. Allah ta'ala ya ce mu ne muka saukar da attaura, a cikinta akwai shari'a, akwai haske, wanda yahkumu biha an-nabiyyuna alladhina aslamu, wanda suke hukunci da ita su ne annabawan nan da suka musulunta, annabawan nan da suka miƙa wuya ga Allah. To kaga ashe wannan kalma ta Islam ba a kan mu kaɗai ake amfani da ita ba, domin ma'anar Islam shine al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a wal khulus min ash-shirk. Shine istislamu lillahi bit-tauhid, miƙa wuya ga Allah ta hanyar kaɗaita shi da bauta. Al-istislamu lillahi bit-tauhid wal inqiyadu lahu bit-ta'a, da kuma miƙa jayuwa gare shi ta hanyar yi masa da'a. Duk inda aka ja ka bi, shine taslim, ka sallama, duk inda aka yi da kai can zaka yi. Wal khulusu min ash-shirki, da kuma tsarkakuwa daga shirka babba da karama. Wannan shine Islam. Addinin Musulunci shine karɓaɓɓe a wajen Allah. Allah baya karɓar wani addini in dai ba na Musulunci ba. Don haka ko a wani lokaci ne sai ya zama addinin ka na miƙa wuya ga Allah ne sannan Allah ya karɓa. Yahudawa da suka miƙa wuyansu ga Allah, suka sallama al'amuransu ga Allah, sai Allah ya karɓi addininsu. Daga baya da suka canza, sai Allah ya bar musu addininsu. To haka al-musulmi yau, idan ka miƙa wuya ga dokokin Allah, ka miƙa wuya ga tsarin musuluncin da manzon Allah ya zo da shi, sai Allah ya karɓi aikinka. Idan kuma ka canza, ka zo da wasu abubuwa wanda ba haka ba, Allah ba zai karɓi aikinka ba. Dan ya ce inna dina inda Allahil Islam, addini karɓaɓɓe a wajen Allah Musulunci. Ya ce kuma wa man yabtaghi ghayra al-islami dinan falan yuqbala minhu, dukkan wanda ya nemi wani abu wanda ba Musulunci ba a matsayin addini, to Allah ba zai karɓa masa ba. Don haka kalmar Islam shine sallamawa ga Allah da miƙa wuya da miƙa jayuwa, ka zama kamar raƙumi da akala, duk inda aka kaɗa ka can zaka yi, in aka ce ka tsaya ka tsaya. To wannan shine Islam. To sai suke roƙon Allah ya dawwamar da su akan Musulunci, rabbana waj'alna muslimaini laka. Sai kuma suka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. Suka ce wa min zurriyatina, yani waj'al min zurriyatina ummatan muslimatan laka, ka sanya daga cikin zurriyar mu a samu al'umma ita ma mai miƙa wuya gare ka. Amma sai suka zo da min allati littab'id, suka zo da min tab'idiyya. Saboda me? Saboda su nuna ladabi ga Allah a wajen addu'a. Da idan suka ce Allah ya mayar da duka zurriyarsu su zama musulmi, to sun yi ta'addanci a cikin addu'a. Dan sun san sunnar Allah a ban ƙasa, bayan da za a yi kowa ya zama mutumin kirki, bayan da za a yi kowa ya zama musulmi. In da Allah ya ga dama da sai ya yi hakan, yana da ikon yin hakan, amma kuma ya ci karo da hikimarsa a ban ƙasa. Da haka hikimar Allah shine a samu mutanen kirki, a samu wanda ba da kirki, a samu musulmi, a samu wanda ba musulmi ba. Shi yasa da suka tashi sai suka yi amfani da ladabin addu'a, ka sanya wa min zurriyatina, daga cikin zurriyar mu a samu al'umma wadda take miƙa wuya gare ka. Shi yasa lokacin da musulmi zai addu'a, ana son ya daina yin ta'addanci a cikin addu'a. Ta'addanci a cikin addu'a shine ka roƙi abin da ka san ba zai yiwu ba, ka roƙi abin da ka san mustahil ne, wannan ta'addanci ne, ka roƙi abin da ba zai yiwu ba. Ko kuma ka roƙi Allah ka ce nan take kake son ya biya maka buƙata, nan take, nan yanzu yanzu nake so, yanzu yanzu, shi ma wannan ta'addanci ne a cikin addu'a. Ko kuma ka roƙi abin da yake haramun ne, ka ɗaga Allah, ya Allah, ya Allah, matan nan ina so in yi zina da ita, ya Allah ka taimaka. Wannan i'tida ne fi du'a, ta'addanci ne. Kana roƙon Allah ka saba masa, ya taimaka maka, ya baka iko ka saba masa, wannan ta'addanci ne. Shi yasa sai suka kiyaye ladubban addu'a, suka nuna tadarru'i da kaskantar da kai, suka ce wa min zurriyatina, wasu daga cikin zurriyarmu. Abinda ake nufi da zurriyatina a nan shine man tafarra'u minhuma, wanda za su zo daga gare su. Don mun ce kalmar zurriya tana zuwa da ma'anoni guda uku: tana zuwa da ma'anar iyaye, tana zuwa kuma da ma'anar 'ya'ya da jikoki, tana kuma zuwa da ma'anar su gaba ɗaya a cakuɗe, inda mun kawo bayani a baya a wasu darussa da suka gabata. Don haka zurriyatina a nan suna nufin man tafarra'u minhu, wanda suka zo daga gare su, 'ya'yansu da jikoki kenan, domin zurriyar mutum shine man tafarra'u minhu. To sun keɓanci zurriyarsu da addu'a kaɗai, domin li'annahum ahaqqu bishafaqa, domin zurriyar ka su ne suka fi cancanta ka tausaya musu. Kuma idan zurriyar ka wato idan zurriyar ka ta gyaru, to duk wanda zai biyo bayan su shi ma zai gyaru. Idan zurriyar su ta gyaru, to duk in 'ya'yan suka gyaru, jikokin za su gyaru. Don haka Idan zuriyar ta gyaru, to duk wanda zai biyo bayan su shi ma zai gyaru. Sannan kuma gyaruwar zuriya abu ne wanda kowa yake son shi a ɗabi'ance. Wannan ɗabi'a ce ta ɗan adam. Kana so ka ga 'ya'yanka da zuriyarka sun tashi mutanen kirki, kowa yana son wannan. Ba kowa ba ne zai so ɗan shi ya tashi ɗan ta'adda ko ɗan shi ya tashi mutumin banza ko wani abu irin wannan. Don haka gyaruwar zuriya abu ne da a ɗabi'ance kowa yana so. Sannan kuma addu'a game da gyaruwar zuriya, mutum ya yi addu'a cewa Allah ya gyara masa zuriyarsa, abu ne wanda ake kwaɗayinsa a shari'ance. A shari'ance ma ana so mutum ya riƙa yin addu'a yana kwaɗayin zuriyarsa ta gyaru. Alƙur'ani ya hakaito mana addu'o'in salihan bayi da suke yi game da roƙon Allah ya gyara musu zuriyarsu. Rabbana hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin waj'alna lil muttaqina imama. A cikin siyakin ibadur Rahman, Allah yana bayyana sifofinsu, suna cewa ya ubangijinmu hab lana min azwajina wa zurriyatina qurrata a'yunin, ya Allah ka sanya mana, ka ba mu daga cikin matayenmu da zurriyarmu abin da zai faranta mana rai, mu ga abin da zai faranta mana rai, su zama mutanen kirki ta yadda za mu riƙa ganin su muna farin ciki. Waj'alna lil muttaqina imama. To kaga wannan abu ne Allah ya hakaito mana irin yadda salihan bayi ibadur Rahman mutanen kirki suke ta roƙon Allah, Allah ya shirya musu, ya gyara musu wato ainihin zuriyarsu, Allah ya gyara musu zuriyarsu. To wannan kenan. Kuma yana daga cikin abin da yake sa zuriyar mutum ta gyaru, to shi ma ya zama mutumin kirki mai salaha, mai tsarkin zuciya. To wannan sai Allah ya taimaka masa, shi ma sai zuriyarsa ta gyaru. Shi yasa faɗin Allah ta'ala da ya ce ummatan muslimatan laka wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka, wannan al'umma mai miƙa wuya gare ka. Malaman tafsiri suka ce ita ce al'ummar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ita ake nufi a nan. Suka ce domin wannan kalmar ba ta gaskatuwa akan wata zurriya in dai ba al'ummar Annabi Muhammadu ba, domin ita kaɗai ce ta fito daga Annabi Ibrahim da Annabi Ismail. Ita ce wadda ta fito daga Annabi Ibrahim da kuma Annabi Ismail. Ita kaɗai ce wannan kalmar take gaskatuwa a kai, domin su Yahudawa da Nasara ba daga zuriya Annabi Ismail suka hito ba, sun hito ne daga Annabi Yaqub. Annabi Yaqub kuma ɗan Annabi Ishaq ne, Annabi Ishaq da Annabi Ibrahim. Kaga ashe wanda suka fito daga zuriyar Annabi Ismail, wanda su biyu ne suka haɗu suka yi addu'ar wa min zurriyatina, to su wane ne zuriyar Annabi Ismail? Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe musuluncin manzon Allah ko manzon Allah sallallahu shine wanda addu'ar nan za ta gaskata a kansa. Dan haka wannan addu'ar sai ta gaskata akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Suka ce wa arina manasikana, sannan ka nuna mana manasikana, ai allimna shara'i'a dinana, shara'i'a dinina wa amali hajjina, ka nuna mana shari'o'in addininmu da kuma ayyukan hajjinmu, kamar yadda za mu yi ɗawafi, yadda za mu yi sa'ayi, yadda za mu yi tsayuwar Arfa, ko kuma ka nuna mana wurare yadda za mu yi ibadar guraren. Yana iya ɗaukar ma'anoni guda biyu. Manasikana yana ɗaukar ma'anoni guda biyu, ko dai ya nuna musu yadda za su yi ibadar, ɗawafi zagaye nawa za a yi, sa'ayi kai kawo nawa za a yi, tsayuwar Arafa a wace rana a wani lokaci. Kuma ta iya yawa ya nuna musu inda za su yi ibadar, kamar Mina, kamar Arafat da sauransu. Da yana ɗaukar wannan ma'anar, shine wa arina manasikana, ka nuna mana manasikana, wuraren ibadar mu ko kuma yadda za mu yi ibadar. A nan ana nuna maka cewa ashe asalin kowace ibada tauƙifiyya ce. Asalin kowace ibada ba za ka yi ba sai an saka. Bai halatta ba kai tashi kai bauta ma Allah da wata ibada da kai ne ka sa kanka. Al'asalu fil ibadati at-tawaqquf. Asali a cikin kowace ibada shine za ka yi tawaqqufi, sai an sa ka sannan kai. Al-insanu la yata'abbadu lillahi bi shay'in illa bima shuri'a. Allah wato dan adam baya bauta wa Allah da wani abu sai da abin da Allah ya shar'anta. Shi yasa Annabi Ibrahim da Annabi Ismail sun san haka. Da suka tashi roƙo sai suka ce wa arina manasikana, ka nuna mana yanda za mu bauta maka da kuma wuraren da za mu bauta maka. Inda sun ga dama su ce ai mu annabawa ne, muna da hankali, muna da ƙwaƙwalwa, mun san abin da Allah yake so, da haka sai mu je mu yi aikin hajjin yanda muke so, ko mu yi ibadar yanda muke so, ko mu je inda muke so mu yi. Amma ba su yi wannan ba, sun san ibada asalinta sai Allah ya saka. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sallu kama ra'aytumuni usalli, ku yi sallah yanda kuka ga ina yi, ku zu anni manasikakum, ku zo ku ga yanda na yi aikin hajji, ku kwaikwaye ni. Ibada gaba ɗaya an gina ta akan wannan.
Shi yasa duk wanda zai zo da wata bid'a wadda ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da ita ba, to wannan aikin nashi fa huwa raddun. Inda manzon Allah ce man ahdasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa raddun. Duk wanda ya kirkiri wato wani abu a cikin wannan al'amari namu na wannan addini namu na musulunci, ma laysa minhu, wanda baya cikin addinin, baya Qur'ani, baya sunnar Manzon Allah, to fa huwa raddun, an mayar masa da shi, ba za a karɓa ba. Kalmar almanasik jam'i ne na mansak, ko ka kawo shi bi fath sin ka ce mansak, ko kai mata kasara ka ce mansik, duk wanda ka faɗa a daidai ne. Ma'anansa alfi'lu ko kuma ma'anar almawdi'u, alfi'lu ko kuma almawdi', ma'anansa aikin kansa, yanda za a yi aikin ko kuma wurin da za a yi aikin, wanda shi ake kira annusuk. Yanda za a yi aikin shi ake kira annusuk. Kenan ma'ana annusku shine ghayatul ibada wa ta'a, kai makura wajen bauta da kuma yi wa Allah da'a. Asalin kalmar annusuku bai takaita akan aikin haji kadai ba, ya shafi kai makura. Ya ga ce annusuk shine ghayatul ibadati wat ta'a, kai makura wajen ibada da kuma yi wa Allah da'a shine nusuk. Amma sai ta yaɗuwa akan ayyukan haji, sai ya zama wannan sunan yayi ta yaɗuwa akan ayyukan haji. To sai ya zama yanzu aikin haji ma kawai shi ake ambata da manasik, kamar dawafi, kamar sa'ayi. In ga aka ce manasikal hajji wal umara, manasikul hajji wal umara, sai zama kamar kalmar mansak ta shafi ibadar aikin haji ne kadai, tare da cewa ba haka ba ne. Kalmar mansak ta shafi kowace ibada, to amma kuma sai aka tafi yaɗuwa akan ibadar aikin haji, sai ya zama kamar ibada ta aikin haji ita kadai ma ake kira da suna almansak. Dan haka da suka ce wa arina manasikana, suna roƙon Allah ya nuna musu yadda za su yi masa ibada, sawa'un ta aikin haji da ma wadda ba aikin haji ba. Sannan suka ci gaba da cewa wa tub alaina, sannan ka karɓi tubanmu, ay wa fiqna littaubati fa natubu, ya Allah ka yi mana gaman katar, ka yi mana dace da tuba domin mu tuba a gare ka. Tuba idan ya zo daga bawa, ma'anansa arruju'u min al-ma'siya ila ta'a, mutum ya dawo daga saba wa Allah zuwa ga yi wa Allah da'a. Idan tuban daga dan adam ya fito zuwa ga Allah, to ma'anansa arruju'u min al-ma'siyati ila ta'a, dawowa daga sabo zuwa ga yi wa Allah da'a. Amma idan daga Allah ya fito zuwa ga bawa, ma'anansa tawfiqul abdi lit-tauba, Allah ya yi ma bawa gamo da katar ya yi tuba, summa qabuluha minhu, sannan Allah ya karɓa masa wannan tuban idan yayi. Wannan shine tuba daga Allah. Dan Laraba suna cewa taba fulanun ila Allah, wane ya tuba zuwa ga Allah. Ma'anarsa annadmu alama la basa min az-zamb, yayi nadama akan abin da ya aikata na zunubi, wal iqla'u anhu, ya cirata daga wannan zunubin da yake aikatawa, ya daina, ya bari, wal azmu ala adamil audati ilaihi, sannan kuma ya kulla niyyar ba zai sake dawowa ya ci gaba da aikata wannan zunubin ba. Sannan wa raddul mazalimi in istata'a, ya mayar da abin da ya zalunci mutane idan yana da ikon mayarwa. Idan ba da ikon mayarwa, ya kulla niyyar mayarwa din in ya samu damar mayarwa. To wannan shine tuba daga idan ya zo daga bawa. Amma idan aka jingina tuban zuwa ga Allah, aka ce taballahu ala fulanin, Allah ya karɓi tuban wane, to ma'anarsa a wannan lokacin tawfiquhu ila tauba, Allah ya yi masa gamankatar zuwa ga tuba, aw qabuluha minhu, ko kuma Allah ya karɓa masa tuban da yayi. Shi yasa idan ka ce taba alaihi, ma'ana Allah ya karɓi tubansa, ya yi masa gaman katar yayi tuba, shi ma wannan wani abu ne. Allah ya baka damar yin tuba, shi ma wannan wani aiki ne na musamman, tuba ne daga Allah. Sannan kuma in ka yi tuban, Allah ya karɓa maka. Ita kuma tuba ana yin ta daga kaba'ir zunub, ana kuma yin ta daga saga'ir zunub. Ana tuba daga manyan zunubai, ana tuba daga ƙananan zunubai. Kar ka ɗauka cewa ai ba za ka yi tuba ba dole sai ka aikata babban zunubi. Hatta saga'ir ana tuba daga gare su. Sannan kuma ana yin tuba daga tarku ma huwa aula, idan mutum ya bar abubuwan da shi ya fi dacewa. Abubuwa ne guda biyu, wannan shi ya fi dacewa, sai kai abin da ba shi ya dace ba, duk da shi ma wancan ɗin ba laifi ba ne, shi ma wannan ana tuba daga gare shi. Ko kuma ya kasance an yi shi ne saboda taksiri, wani taksiri da mutum ya yi, wato wata kasawa da mutum ya yi musamman a fagen ijtihadi. Mas'ala ce ta bujuro maka, sai ka tsaya sai ka yi ɗan ijtihadi sama-sama haka, sai ka ba da fatawa a matsayinka na mufti. Aka yi maka tambaya, sai ka yi ɗayin bincikenka sama-sama haka, sai ka ba da amsa.
To shi ma wannan laifi ne, saboda baka kai makura ta bincike ba. So ake sai ka kure a daka, ka yi bincike, ka buga can, ka bincika, ka kai ƙarshe, sannan sai ka ba da fatawa. To a lokacin in ka yi kuskure babu laifi, amma kawai da ka ɗayan bincike sama sama kawai shikenan sai ka ba da amsa, to wannan shi ma yana iya zama kuskure duk da ka kai matsayin mujtahidi. To wannan yana buƙatar tuba irin wannan sakacin. To ta wa'innan fuskokin guda biyu ne ake ɗora tuban annabawa idan annabawa sun tuba ga Allah. Da wani zai iya cewa to su annabawa mai kai su ga tuba, wanda ayin ba sa laifi, ma'asumai ne, an yafe musu, ba sa kaba'ir, ba sa sagha'ir, to ko meye na tuba? Sai ka ce a'a, za su tuba sakamakon tarkul aula ko kuma wato rashin bin diddigin abu kafin a yanke hukunci. An gane, saboda tarkul aula. Shi yasa zaka ga hatta a cikin Alkur'ani, Alkur'ani yayi ta zargin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan wasu abubuwa, ƙananan abubuwa. A ce afallahu an kalima azinta lahu, Allah ya yafe maka, dan a nuna kar ma ya damu, an yafe. Amma me yasa yayi ma munafikai izini lokacin da suka ce mu ba za mu fita yaƙi ba, muna da matsala, muna da larura? Me yasa yayi musu izini ba tare da yayi bincike ya tabbatar da haka ne abin da suka faɗa ko ba haka ba ne? Haka lokacin da ya karɓi fansa daga wanda aka kamo a wajen yaƙin Badar, bayan ya nemi shawaran Abubakar da Umar, sai ya karɓi fansa ya sake su. Shi ma Allah ya saukar da ayar da take itab, take zarginsa, ce ma kana lin nabi an yaku ma kana ne ma kana lin nabiyyin an yakuna lahu asra hatta yuskhina fil ard. Bai dace ba ga wani annabi ya zama yana da wasu kamammu da zai bayar ya karɓi fansa, face sai an malalar da jini a ban kasa, sai kasa ta sha jini tukunna. Haka aka ce kuma ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka, ya kai annabi dan me kake haramta? Kaga wannan duka wata siga ce ta zargi. To wannan ba wai laifi ba ne yayi, ko zunubi ko kabira ko sagha'ir, duk ba wannan ba ne. Ko dai ya zama tarkul aula ko ƙarancin ijtihadi. Maimakon ka yi ijtihadi sosai sai a ba tare da an yi bincike ba. Munafikai a bi su, a tura, a tambaya, a bididdigi, a ga haka ne abin da suka faɗa ko ba haka ba ne. To suna zuwa su ce aini ina da uzuri, wallahi kaza kaza, gidana kaza, sai ce to je ka, an yi maka uzuri. To shi sai Allah ya ce a'a, kamata ya a ce a ƙure a daka wajen ijtihadi, a bi su a ga da gaske ne ko ba gaskiya ba ne. To akan irin wannan ne su ake ɗora tuban annabawa. Shi yasa idan aka ce annabi ya yi tuba, ya tuba ga Allah, to akan irin wa'annan yan kurakuran ne, amma ba wai dan sun aikata sagha'ir ko kuma sun aikata kaba'ir ba. Annabawa ba sa yin kaba'ir. Ina fatan gane wannan. Shi yasa suka ce wa tub alaina, ya Allah ka karɓi tuban mu na yan kurakurai da ake samu na tarkul aula da kuma ƙarancin ijtihadi da sauransu da taksiri wajen ijtihadi, ya Allah ka karɓi tuban mu akan wannan. Suka ce innaka anta tawwabur rahim, lalle kai ne mai yawan karɓar tuba, kai ne mai yawan jinkai. Wannan min babu tawassuli bi asma'illahi ta'ala almunasibu lil matlub. Suna yin tawassuli da sunayen Allah wanda ya dace da abin da suke nema. Dama yana daga cikin wato gwanintar addu'a, zan ce gwanintar addu'a, idan zaka roƙi Allah ka roƙe shi da sunayen da suka dace da buƙatarka. Idan arziki zaka roƙa, to akwai sunaye na musamman wanda suke bayani akan arziki, irin su arrazzaqu da ire-irensu. Haka idan wani abu kake buƙata, wata lafiya kake buƙata, akwai sunaye wanda suka dace da abin da ya shafi tausayawar Ubangiji da jin kansa. Haka idan tuba kake buƙata, to akwai sunaye da suke magana, sunayen Allah da suke magana akan tuba. Shi yasa duk wata buƙatar ka sai ka samu sunan Allah. Shine amfanin yawan sunayen, saboda kowane suna, kowace buƙata akwai sunan da ya dace da ita lokacin da za ka yi tawassuli. Su da yake nan tuba suke so, kaga sai suka yi tawassuli da sunan Allah at-tawwab. Da yake jinkai suke so, sai suka yi tawassuli da sunan Allah ar-rahim. Kalmar at-tawwab siga ce ta mubalaga, sun yi amfani da ita li kasarati man yatubu Allahu alaihim, saboda yawan wanda Allah yake karɓan tubansu. Shi yasa ake kiransa tawwabu, mai yawan karɓar tuba, ko kuma kasaratu taubatuhu alal abdi nafsihi, ko kuma yawan karɓan tuba da Allah yake wa bawansa, ko dan yawan masu tuban da kuma yadda Allah yake karɓan tubansu, ko kuma dan yawan yadda Allah yake karɓar tuban bayinsa. Kuma yana farin ciki da haka idan bawa ya zo yana tuba, Allah yana farin ciki gaba da tuban bawansa. To sai ake kiransa at-tawwab, mai yawan karɓar tuba. Kalmar ar-rahim shine kuma al-mawsufu bir rahma, wato wanda ya sifatu da sifa ta rahama.
Allati yarhamu biha man yasha'u min ibadihi, wanda yake jinkan wanda ya so daga cikin bayinsa da wannan rahamar. To shine ar-rahmanu, wato ar-rahimu kenan, mai yawan jinkai, wanda yake isar da jinkansa zuwa ga bayinsa. Karɓar tubansu yana nufin ba za a kama su da laifin da suka aikata ba. Dan aka ce an karɓi tubanka, ma'anarsa ba za a kama ka da laifin da ka aikata ba. Wannan laifin da mutum ya aikata ba za a kama shi ba, ba za a yi masa azaba ko kai ko da aibata shi ba za a yi ba a kai. Idan aka ce an karɓi tuban wani, to hatta aibatawa, a zarge shi, a aibata masa akan wani abin, ba za a aibata masa ba. To bayan sun roƙi Allah subhanahu wataala ya karɓi tubansu, sannan kuma bayan sun karɓi, Allah ya karɓi tuban nasu, to kuma ana jiran wani abu har yau, shine mai zuwan rahamar Allah. Karɓan tuban shikenan, shi tuba ya shafi ba za a kama ka da laifin ba, to shikenan ne buƙatar ka? A'a, kuma kana buƙatar mai rahama. Shi yasa sai suka hada da rahama, suka yi amfani da kalmar ar-rahim. Bayan Allah ya karɓi tuban, domin ma'anar karɓan tuba, laifin da suka yi, in ma sun yi laifin, ba za a kama su da laifin ba, ba za a zarge su ma akan laifin ba. To har yau kuma suna buƙatar wani abu na biyu, shine rahamar Allah, shine yardan Allah, shine aljannar Allah. Shi yasa suka yi amfani da kalmar ar-rahim. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il alaihi salam sun roƙi Allah ya karɓi tubansu a sarari, suka ce wa tub alaina. Amma rahamar Allah su sun roƙe ta ne a fakaici, domin suka ce innaka anta tawwabu, sai suka ce arrahim. To nan a fakaice suna roƙon rahamar Allah ne, domin arrahmatu sifatun min asriha al-ihsan. Ita rahama wato sifa ce wanda daga cikin tasirinta shine kyautatawa. Idan aka ce wane ya tausaya ma wane, ma'ana ya kyautata masa. Ba wai kawai ka ji tausayinsa a zuciya ba shikenan. Bayan ka tausaya masa, wanda wannan rahama bin nisba ila adami shine wanda zaka ji tausayin mutum zuciyarka ta karaya, wanda shi a wajen Allah shi rahamarsa irin wanda ta dace da jalalarsa ce, ba irin taka bace ta dan adam. Dan haka ita rahama tasirin ta shine ihsani ya biyo bayanta. Kamar suna cewa tub alaina warhamna, ka karɓi tubanmu kuma ka ji kanmu. To tub alaina din ta bayyana, annan warhamna din a fakaice a cikin ambaton su na innaka anta tawwabu suka hada da arrahim. Wannan ya nuna hadda rahamar Allah da jinkansa suna buƙata, wanda wannan yana daga cikin min akmali adabid du'a, yana daga cikin mafi kamalan ladubban addu'a, wa arjaha lil qabuli inda Allah, kuma shine mafi sa ran a karɓi irin wannan addu'ar, ita ce wadda aka fi sa ran a karɓe ta a wajen Allah. Suka ce wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim, ka karɓi tuban mu, lalle kai mai yawan karɓi tuba ne, mai yawan jinkai. Kaga kalli yadda annabawa suke tuba ga Allah. In annabi zai tuba, kamar da manzo Allah yake cewa ina tuba ga Allah a kowane yini sau 100 ko sau 70, kamar da ruwayoyi suka zo daban-daban. To mu muka fi cancanta mu yawaita tuba, ko ba sai ka san kayi laifi ba, ba sai ka san kayi laifi ba. Sannan kuma tuban mutum ya yi shi akan abin da ka sani da abin da baka sani ba, ka yi ta tuba zuwa ga Allah da laifuffukan da mutum yake aikatawa, yayi ta rarragewa. Kana aikata kaza, kana ka nemi wani laifi ka rage, ka kulla ma niyyar cewa ba za ka sake ba, gobe ka sake tuba daga wani laifi da kake yi. Ba dole ba ne sai ka daina duk abubuwan da ka san kana yi na kuskure lokaci guda, amma a hankali mutum yana rarragewa a hankali. Sannan kuma ita tuba wajibi ce akan kowane mutum, ko da so ɗaya ne a rayuwarka. Sannan kuma ka sani dukkan zunubin da mutum ya yi bai tuba ba, ana nan ana bin sa bashin sa fa. Kar ka yi tsammanin dan na daina shikenan an goge, denawa ta za ta sa a goge. In dai ya kai kaba'ir, sagha'ir dai ana goge su ta hanyar barin kaba'ir. Idan ka bar kaba'ir za a yafe maka mai sagha'ir, ko da baka tuba daga sagha'ir ba ana goge maka su. In tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atukum. In kun daina manyan za a yafe ƙananan, amma su manyan ba a goge maka zunubi dan ka daina. Duk abin da kai tun daga lokacin balagar ka, matuƙar baka tuba ba da kulla niyya da cika sharuɗan tuba a kansa, to yana na rubuce. A lahira kuma in Allah ya ga dama ya bincike ka akai, ko ya maka azabarsa ko ya yafe maka. Duk abin da kai yana nan rubuce. Dainawa kawai, da ka taba kaza, ka taba kaza, ka taba kaza, ka sani, yanzu ka daina ba ka yi, ka daina ba ka yi, saboda ka gano ba daidai ba ne dai ka daina. To amma baka tuba ba akai, to dole yana buƙatar yin tuban sannan Allah ya goge wannan laifi. In dai kaba'ir zunub ne ba a goge maka shi, dole sai da tuba. In dai kaba'ir ne dole sai mutum ya tuba sannan a yafe. Ashe tuba ya zama wajibi a kanka.
Mutum ya riƙa kuma jaddada shi daga lokaci zuwa lokaci. Kalli yadda annabawan Allah suke tuba zuwa ga Allah, balantana wanda ba annabi ba. Daga nan Ubangiji ya rufe addu'ar annabi, bayanin addu'ar Annabi Ibrahim, ya rufe mana bayanin addu'ar su game da abin da suka roƙa na alkhairin duniya da lahira, kamar da Alƙur'ani ya hakaito, ce rabbana wa ba'as fihim rasulan. Sace karanta mana musharuwa.
ربنا وبعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Allah ta'ala ya ce suka ce rabbana, suka ce ya Ubangijinmu. Amfanin maimaita kalmar rabbana, rabbana, rabbana ɗin nan har su uku. Ayar farko suka ce rabbana, rabbana taqabbal minna. Ta biyu suka ce rabbana waj'alna muslimaini laka. Yanzu kuma suka sake cewa rabbana wa ba'as fihim rasulan. Kaga an yi ta maimaita kalmar rabbana, rabbana. Wannan yana daga cikin ladubban addu'a da kuma nuna tsananin kaskantar da kai ga Allah, da kuma bayanin cewa bayyana maka cewa kowace addu'a mai cin gashin kanta ce. Ba wai a lokaci ɗaya ba ne suka zauna suka ɗaga hannu suka yi wa'annan addu'o'in guda uku a lokaci guda. A kowace addu'a sun yi ta ne a lokaci daban na musamman. To sai Allah ya tattaro su a lokaci guda. To hanyar da za a bi a nuna maka addu'o'in ba lokaci guda ba ne aka yi su, shine a kowace a kawo mata rabbananta na kanta, kowace a kawo mata rabbananta na kanta, dan a nuna kowace addu'a mustaqilla ce bi nafsiha, tana cin gashin kanta ne, ba ta da alaka da yar uwarta. Suka ce rabbana, ya Ubangijinmu, wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, ay arsil fihim rasulan mursalan min indika, ka aika musu wani manzo aikakke daga gare ka da zai riƙa karanta musu ayoyinka, kamar da Allah ta'ala ya ce wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Mun saukar maka da littafi, azzikr ana nufin Alqur'ani, domin ka bayyana wa mutane abin da aka saukar musu, cikin Suratul Nahl aya ta 44. Dan haka damirin nan da aka ce minhum, rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum, wannan minhum din yana komawa zuwa ga zurriyar can da aka ambata a baya, ko kuma ummatan muslimatan din can da aka ambata a baya. Damirin yana komawa zuwa gare su da aka ce wa min zurriyatina ummatan muslimatan laka. To minhum ɗin nan yana komawa zuwa gare su, daga cikin waccan zurriyar tasu ko al'ummar can musulma mai miƙa wuya gare ka, ko kuma daga cikin zurriyar mu wadda zaka mayar da su al'umma musulma mai miƙa wuya gare ka, to ka aiko manzo minhum, daga cikin su. An gane me yasa suka ce a aiko manzon daga cikin su? Domin idan ya kasance daga cikin su zai fi samun karbuwa a wajen su, domin sun san nasabarsa, sun san dan wane ne, jikan wane ne, sannan kuma sun san matsayinsa da ɗabi'unsa da halayensa. Shi yasa manzon Allah sallama da ya bayyana a cikinsu, kafin a aiko shi sun san ɗabi'unsa, sun san nasabarsa. Nasabarsa tana daga cikin mafi darajar nasaba, mafi darajar nasaba a cikin Qurayshawa. Sannan kuma ɗabi'unsu da halaye babu kamarsa a cikin dukkanin yaran Qurayshawa, dan as-sadiqul aminu suke ce masa. To shi yasa suka ce daga cikin su suke son a aiko manzon, dan shine zai fi to an fi sa ran ya samu karbuwa in a cikin su ne. Sabanin in wani ne ya zo daga wani waje wanda ba a san nasabarsa ba, ba a san dangantakarsa ba, ba a san ɗabi'unsa ba, kaga ba za a karɓe shi ba. Shi yasa suka ce daga cikin su. Sannan suka ce rabbana wa ba'as fihim, ba su ce wa ba'as ilaihim ba, su ce rabbana wa ba'as fihim. Sabanin sauran annabawa, duk idan Ubangiji zai nuna aika su zuwa ga mutane sai ya amfani da ila. Adawa ya ce wa ila adin akhahum huda. Na biyu Samudawa ya ce wa ila samuda akhahum salih. Kaga ila zuwa ga Samudawa. Annabi Shu'aibu mutanen Madina aka ce wa ila Madyana akhahum Shu'aiba, kaga da ila aka yi amfani. Annabi Isa aka ce wa rasulan ila bani Isra'il, kaga da ila aka yi amfani. Annabi Musa aka ce izhab ila fir'auna, ka tafi ila fir'auna. Wannan ila din tana nuna su an aika su ne zuwa ga wa'innan mutanen. Su annabi Hudu kadai an aika shi ne zuwa ga Adawa, shi ma annabi Salih an aika shi ne kadai zuwa ga wa? Zuwa ga Samudawa. Annabi Shu'aibu an aika shi ne zuwa ga mutanen Madayan. Annabi Musa an aika shi ne zuwa ga Fir'auna da mutanensa. Annabi Isa kuma an aika shi zuwa wa? Bani Isra'il, wa rasulan ila bani Isra'il. Amma a nan da suka zo sai suka ce rabbana wa ba'as fihim, ba su ce rabbana wa ba'as ilaihim Dan a nuna shi ba zuwa ga Larabawa ne za a aika shi ba, an gane, za a aika shi ne zuwa ga dukkanin duniya. Ma'ana ka aika a cikinsu, ya zama nasu ne da sauran wanda ba su ba. Ma'ana ya aika manzon fihim, a cikinsu, sai zama manzon nasu ne, sannan kuma manzon na dukkanin duniya ne. To shine amfanin kawo kalmar fihim, ba a ce rabbana wa ba'as ilaihim rasulan minhum, sai aka ce rabbana wa ba'as fihim rasulan minhum, ya Allah ka aika wani manzo a cikinsu. Fihim, a cikinsu, ba zuwa gare su ba, a cikinsu, da ya zama nasu ne da kuma sauran al'umma. Kalmar ar-rasul, ya ka ce rasul shine man auha ilaihi bi shar'in wa amara ko wa umira bi tablighihi. Wato ya aka ce rasul shine wanda aka saukar masa da wahayi, aka saukar masa da wahayi na wata shari'a sabuwa wadda bata gabata ba, sannan aka umarce shi cewa ya isar da wannan saƙon. Wannan abubuwa guda biyu su suke mai da mutum wato manzo ya zama rasul. Shari'a da aka bashi sabuwa ce bata gabata ba. In annabi ya zo don ya jaddada shari'ar da ta gabata, to ba sunansa rasul ba, sunansa nabi. Ya zo don ya jaddada risalan da ta gabata, ko kuma ya zo da sabuwar shari'a wadda bata gabata ba, amma tashi ce shi kadai, ba a ce ya isar ba, ba a ce ya isar zuwa ga wani ba, to shi ma wannan nabi ne. Amma kafin ya zama rasul sai zama sabuwar risala ce, sannan kuma an umarce shi ya isar da sakonta zuwa ga wani, to ya zama ar-rasul kenan. To da suka ce wa ba'as fihim rasulan, ana nufin ya aika manzo a cikin su wanda zai zo da wata risala, sannan kuma a umarce shi isar da saƙon risala zuwa ga wa'annan mutanen. Suka ce yatlu alaihim ayatika. Kalmar at-tilawa, wato tilawatu shay'i shine qira'atuhu, tilawar abu shine karanta shi. Kenan abinda ake nufi da yatlu alaihim ayatika aw yaqra'uha alaihim qira'ata tazkirin, ya riƙa karanta musu wa'annan ayoyin karantarwa, karantawa irin ta tunatar da su, daga tunatar da su al'amarin lahirarsu, a riƙa tunatar da su abin da zai gyara musu rayuwarsu ta duniya da lahira. To a cikin wannan sai mu ga akwai ima'i, ma'ana akwai hannunka mai sanda da ishara da suka yi game da cewa wannan manzon zai zo ne da littafi. Wannan manzon akwai ima'i ila annahu ya'ti bi kitabin fihi shar, annabin zai zo da wani littafin da yake akwai shari'a a ciki. Ba haka zai zo salin alin ba, haka hannuwansa rabbana, a zai zo da wani littafi. To wa ba'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika, ba su ce ka bashi littafi ba, ba su faɗi haka ba, amma sun ce zai riƙa karanta musu ayoyinka. To kaga dole ya zama mai, in har zai zo da littafi, in har zai zo ya karanta musu ayoyi, to dole sai ya zo da littafi kenan. Kenan zai zo da littafin da yake kunshe da wata shari'a da zai riƙa karanta musu ita. Yatlu alaihim ayatika, kalmar al-ayat jam'i ne na aya. Abinda ake nufi da shi a nan shine ma yushahidu bi wahadaniyatillah, abinda yake wato bayyana wahadaniyar Ubangiji, abinda zai bayyana kaɗaitantakar Ubangiji, ya kuma bayyana gaskiyar manzancin manzan Allah. To wannan ana ce masa aya. Ko ya zama ana nufin ayoyin Alkur'ani mai daraja, sai ya zama yana karanta musu wa'annan ayoyin, fa huwa yatluha alaihim liyahfazuha, yana karanta musu wa'annan ayoyin dan su kiyaye su, bi alfaziha kama nazalat, su kiyaye wa'annan ayoyin da lafuzzan su kamar yadda suka zo, wa yata'abbadu bi tilawatiha, sannan su bauta wa Allah da tilawar wa'annan ayoyin. Dan shi Alkur'ani yuta'abbadu bi tilawatihi, littafi ne da ake bautar Allah da karanta shi. Idan kana karanta Qur'ani lada ake rubuta maka, kowane harafi ana rubuta maka lada 10. Sabanin da zaka ɗauki duk wani littafi na duniya kana karantawa, ba za a baka lada ba. Ko da hadisin manzo Allah ne kake karantawa, karanta shi tsagwaro bai sa ka samu lada sai in kayi aiki da shi. Amma Qur'ani ne wanda kana karantawa ana rubuta maka lada. Dan haka domin ya karanta musu wannan littafin dan su kiyaye lafuzzansa, su riƙa karantawa suna samun lada, sannan kuma su san falalar wannan littafin da balagar da take cikinsa da hukunce-hukunce da dokoki da mu'ujizar da take cikinsa. Yatlu alaihim ayatika, yana karanta musu ayoyinka, wa yu'allimuhumul kitaba, sannan ya riƙa sanar da su alkitaba, littafi. Lafazin alkitab a nan ma'anansa ana nufin Alqur'ani. Wa yu'allimuhumul kitaba, ay ya riƙa sanar da su Alqur'ani. Sannan sanar da su Alqur'anin zai kasance ta hanyar bayyana musu ma'anonin Alqur'anin da hakikanin abin da yake kunshe da shi, domin su san abin da Alqur'anin ya tabbatar na dalilai, abin da Alqur'anin ya zo da shi na hujjoji da dalilai akan tauhidi, akan wahadaniyar Ubangiji, da abin da Alqur'ani yake kunshe da shi na hukunce-hukunce, dokoki kenan Na shari'a da dokoki na mu'amala da hikimar da Alkur'ani yake kunshe da shi, da dangin abubuwa na wa'azuzuwa da ladubba da koyar da ɗabi'u da halaye da Alkur'ani ya zo da shi, duka ya sanar da su wannan. Duk wannan cikin Alkur'ani za a samu wannan. Wa yu'allimuhumul kitaba, ya sanar da su littafi, karatunsa, tilawarsa, abin da yake karantarwa na tauhidi, dokokin da yake ɗauke da su na ibada da mu'amala, koyar da ɗabi'u da halaye da ladubba da sauransu. Duka wannan yana ƙarƙashin wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Kalmar al hikma ma'anansa da Larabci shine al ilmun nafi'u al mashubu bil amali al waqi'u mawqi'uhu al la'iqu bihi. Ka kiyaye wannan, shine ma'anar hikima. Na farko al ilmun nafi'u, ilimi mai amfani, ilimi mai amfani. Na biyu al mashubu bil amal, wanda yake tare da aiki. Ilimi mai amfani kuma an haɗa shi da aiki, ilimin mai amfani kuma ana aiki da shi. Na uku alwaqi'u mawqi'uhu la'iqu bihi, wanda ya abku a wurinsa wanda ya dace da shi, shine hikima, wanda zai zo zai a faɗe shi a wurinsa da ya dace da shi, a faɗe shi a lokacin da ya dace, a inda ya dace. To wannan shi ake kira hikima. To gwamaye kalmar hikima ɗinnan da aka yi da alkitab, wannan shi yake rinjayar da cewa abin da ake nufi da ita sunnar Manzon Allah mai tsarki. An fahimta? Haɗa ta da alkitab da aka yi, wa yu'allimuhum alkitaba, sai aka ce wal hikima. Haɗa hikima ɗin da kitab shi zai karɓi rinjayar da cewa abin da ake nufi da alhikima a nan shine as-sunnatun nubuwa, as-sunnatun nabawiyya al-mutahhara, sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam mai tsarki, wadda take tsara maganganun manzon Allah, ta zo mana da bayanai na maganganun manzon Allah da ayyukansa da taqrirat ɗinsa, abinda manzon Allah ya faɗa ko ya aikata ko ya ga wani yana yi bai hana shi ba. Domin ta hanyar Alkur'ani da sunna ne kaɗai mutane suke sanin mafi kyan aikinsu. Sai ta hanyar Alkur'ani ne da sunna zaka san yadda zaka yi aiki wanda yake mafi kyau. Sannan kuma ta hanyar Alkur'ani da sunna ne mutum zai san duk wani hukunci na adalci, duk wani hukunci na adalci, ibada wanda zaka yi ta daidai, hukunci wanda zaka yi shi daidai, duk wani abubuwa da ya ƙunshi daidai wanda zai zo bisa adalci. To dole ba za ka sami adalci ba sai a cikin Alkur'ani da sunna. Mana ba inda za a yi ka iya yin abu daidai, dole sai ka yi amfani da Alkur'ani da sunna. Shine zai saita maka al'amurra su tafi daidai, maganganunka su tafi daidai, ayyukanka su tafi daidai, ibadarka ta tafi daidai, mu'amalarka, ɗabi'unka da halayenka duka su dace da daidai. Wannan sai ta hanyar Alkur'ani da sunna ne ake samu wannan. Alkur'ani shi kadai in an barka da shi ba zai koyar da kai wa'annan abubuwan yadda ya kamata ba. Dole sai an hada da sunnar Manzon Allah, wadda ita ce take sharhin Alkur'ani, wanda shi ya zo a jumlace, a dunkule wasu kalmomi nashi, wanda sunna ce take sharhinsa. Saboda haka Alkur'ani da sunna su ne a sannal adab, su ne mafi girman ladubba, su ne suke buɗe wa mutum ƙofofin fiƙihu da sirrukan da suke cikin addini, suke kurin wa mutane manufofin da suke cikin addini. Ta hanyar Ƙur'ani ne da sunna za ka san duk wani sirri da yake cikin addini da manufofin addinin, ya buɗe maka ƙofofin fiƙihu da fahimtar addinin yadda ya kamata. Shi yasa suka ce wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata. Wannan manzon in ya zo ya koyar da su littafi, sannan ya koyar da su hikima, wato sunnar Manzon Allah sallallahu za ta yi bayanin littafin filla filla. Sai suka ce wa yuzakkihim, sannan kuma ya tsarkake su. Faɗin Allah ta'ala da ya ce wa yuzakkihim, ay yanmi akhlaqahum, sannan ya tattalin ya yada wato ɗabi'unsu da halayensu. Wa yutahhiruhum min arjasi shirki, ya tsarkake su daga dattin shirka. Wa min kulli ma la yaliqu talabbusu bihi zahiran aw batinan, da kuma dukkan abin da bai dace mutum ya cakudu da shi ba a zahirinsa da baɗininsa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo dan ya tsarkake su daga wannan. Dan Laraba suna cewa zakahu Allah, Allah ya tsarkake shi, ai tahharahu wa aslahahu, Allah ya tsarkake shi, ya kintsa shi, ya shirya shi, ya gyara shi. Yi ne ma'anan zakahu Allah, Allah ya tsarkake shi. Domin asalin kalmar azzaka ma'ananta annama'u wa ziyada, yaɗuwar abu da kuma ƙaruwarsa da haɓakarsa. Kenan wa yuzakkihim ya zo domin ya tsarkake su, sannan ya gyara tunaninsu, ya tsarkake zuciyarsu, sannan kuma ya haɓaka ɗabi'unsu da halayensu. To haka shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta kasance wajen wato inganta ɗabi'un mutane da halayyarsu, da kuma tsarkake su daga dukkan wani datti da abubuwan da ba su dace ba.
Shari'ar manzon Allah a cikinta da ya zo yana umarni, ya amuru bil birri, yana yin umarni da ayyukan alkhairi, wa ya amuru bil ma'ruf, yana horo da abin da ya dace da shari'a, ya dace da lafiyayyen hankali, wa ya amuru bil ihsan, yana umarni da kyautatawa, kyautata mu'amala, kyautata magana, kyautata zance, kyautata ibada, wa ya amuru bis sila, yana yin umarni da sada zumunci, da sadar da duk abin da ya dace a sadar da shi, wa ya amuru bis sidiki, yana yin umarni da yin gaskiya, wa ya amuru bi kulli khairin, yana yin umarni da kowane irin alkhairi. Duk abin da yake akwai alkhairi ga dan adam a cikinsa a rayuwarsa ta duniya ko lahira, to shari'a musulunci tana yin umarni da shi. To wannan shine tazkiya, wannan tazkiya din kenan. Sannan tana hani game da kishiyar wa'annan abubuwa da muka ambata. Shari'ar musulunci tana yin hani game da aikata sabo, game da yanke zumunci, game da ta'addanci, game da kuntata wa iyaye, tana hani game da yin ƙarya, tana hana yin algushu, ka yaudari dan uwanka, ka ɓoye masa aibin hajar da kake son ka saida masa, da wasu wa'innan daga cikin munanan ɗabi'u da halaye. Duka wannan shari'a musulunci tana faɗa da wa'innan abubuwa. Wannan duka ma'anan tazkiya kenan. Wa yuzakkihim, yana tsarkake su daga wa'innan abubuwa. Halin mutane kafin zuwan musulunci, in an kwatanta game da abin da ya shafi ibadar mutane kafin zuwan musulunci, kafin a zo musulunci ya zo, mutane suna da awar bautar Allah, amma bautar Allah shine mai shirka da kafirci da shewa da waƙa da yaya. Wannan shine ibadarsu, shirka da kafirci shine ibada. Haka wajen abin da ya shafi halaye al-ijtima'iyya, al-ahwal al-ijtima'iyya, abin da ya shafi halayya ta zamantakewa, shi ma nan zaka samu al-qawiyyu ya'kulu ad-da'if, wato mai ƙarfi shine yake murƙushe mai rauni, wal ghaniyyu ya'kulu al-faqir, mawadaci shine yake danne, yake cinye talaka. Haka wa ya'kuluna riba adhafan mudha'afa, zaka samu a lokacin jahiliya suna cin riba linkin ba linkin. Idan aka baka, aka ce zaka kawo ƙari na riba kaza, in lokacin yayi baka da abin biya, sai a ce to za a ƙara maka lokaci kuma a ƙara maka yawan riba din. Abin zai yi ta ƙaruwa. Misali ka karɓi jika 10, wajen biya sai ka biya ta kusan jika 100, saboda linkuwa take yi, linkuwa take yi, kuma ba yafe maka za a yi ba. To haka ake cike da zalunci. Wani kawai zai faɗa mu wani ya masa ta'addanci, ya ƙwace masa dukiyarsa ko ya ƙwace masa iyalinsa. Aibata juna game da nasaba, ai su wani ba su da asali, mu ne masu asali, kowa yana takama da asali. Da'awa irin ta jahiliya da kiraye-kiraye da manganu irin na jahiliya, haka ake rayuwa. Musulunci ya zo duk ya rusa wayannan abubuwa. Dukkan wanda ya kalli tarihin al'ummar musulmi kafin zuwan musulunci, ya dawo kuma ya kalli tarihin ta bayan zuwan musulunci, to zai tabbatar da cewa lalle wannan addu'a ta Annabi Ibrahim ta karbu, wa yuzakkihim, lalle an samu tsarkakuwa. Zuwan manzan Allah ya tsarkake mutane, zuwan manzan Allah ya tsarkake duniya. Shi yasa Allah ta'ala ya goranta wa wannan al'ummar, ya goranta mana wannan falalar, ya ce laqad manna Allahu alal mu'minina idh ba'asa fihim rasulan min anfusihim yatlu alaihim ayatihi wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Allah ya ce haƙiƙa Allah yayi babbar kyauta, laqad manna Allahu alal mu'minin, haƙiƙa Allah yayi gagarumar kyauta akan masu imani. Kyautar kuma ita ce iz ba'asa fihim rasulun min anfusihim, iz ba'asa fihim rasulan min anfusihim, a lokacin da ya aika musu da wani manzo daga cikinsu, dan uwansu wanda suka sani, suka san nasabarsa da asalinsa, yatlu alaihim ayatihi, yana karanta musu ayoyin Allah, wa yuzakkihim, sannan yana tsarkake su, wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma, yana sanar da su littafi da kuma fassarar littafin. Allah ya ce wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin, alhali sun kasance kafin zuwan manzon suna cikin bata bayyananne, batan shirka, bata na zalunci, bata na bid'o'i da miyagun al'adu, binne 'ya'ya mata da sauransu. Suna cikin wannan, zuwan manzon Allah ya tsarkake su daga wannan. Shi yasa Allah ta'ala ya ce musu wa yuzakkihim, kuma yana tsarkake su. A nan ne zaka ga wato haɗarin shi'a. A duk lokacin da 'yan shi'a suka zo, ba wanda za su muzanta su ji daɗi in dai ba manzan Allah ba, in dai ba sahabban manzan Allah ba. Ƙarƙashin wannan zaka ga malaman sunna suna bayanin wato duk a lokacin da 'yan shi'a suka zo, ko a duk lokacin da ɗan shi'a ya zo ya zagi sahabin manzan Allah, to ƙarshen zagin inda yake son ya ƙure zuwa ga shi manzan Allah.
Dan manzon Allah yake zagi, domin abin da yake zargin manzon Allah da shi shine manzon Allah sallama yana da rashin fahimta, yana da gabawa, sannan kuma bai kai cikakken malami mai tarbiyya ba. Ta yaya zai yi shekaru 23 tare da mutane, ya saita su, ya tsarkake su, amma bayan mutuwarsa da 'yan watanni kaɗan duk sai su dawo su yi ridda? Bayan mutuwarsa ɗan lokaci kaɗan duka kenan ya nuna manzon Allah sallallahu ba mai tarbiyya ba ne. Duk wanda aka ce ya yi wa mutane tarbiyya, bayan mutuwarsa kwana 2 ko kwana 3 duka sun lalace, sun yi ridda, me ake nufi? Bai iya tarbiyya ba. Sannan kuma ana nuna mai gabawarsa, wato wautarsa, yana tare da mutanen da shi yana tsammanin sun tsarkaku, ashe ba tsarkakakku ba ne, amma bai sani ba. Daga an nuna wautarsa kenan. Shi yana tare da su, ashe su ba sa son shi, ba sa son iyalan gidansa, ba sa ƙaunarsa, ba sa ƙaunar iyalan gidansa, amma duk bai gane ba. Yana tare da su, ya auren musu, su ya aura daga wajensu, duk bai san makiyansa ba ne, bai sani ba. Har yi shekara 23 yana tare da su, bai san makiyansa ba ne. Wannan mai ake cewa? Yana da wauta kenan, yana da raunin hankali, tunda ya kasa gano makiyinsa wanda yake shekara 23 yana tare da shi. Sai bayan mutuwarsa sannan ƙiyayyarsu ta bayyana ga manzan Allah, ƙiyayyarsu ta bayyana ga shi, wato ainihin ga iyalan gidan manzan Allah. Kaga wannan zagi kenan. Shi yasa a duk lokacin da kaga dan shi'a yana zagin sahabban manzan Allah, ba manzan Allah yake son, ba sahabban yake son ya zaga ba, shi manzan Allah sallallahu alaihi yake son ya zaga. Kalli yanda Allah ta'ala ya bayyana wato irin yanda Annabi Ibrahim ya roƙi Allah da shi da Annabi Ismail, Allah ya aiko manzon da zai zo ya tsarkake al'umma. Sannan a ce al'umman farko wadda manzon Allah ya fara tsarkakewa ita ce gurɓatacciya, sai waɗanda suka zo daga baya na yanzu su ne tsarkakakku. Amma na farko farkon wanda lokacin da Alkur'ani yake sauka a kunnensu ana karantawa da ɗumi-ɗuminsa yake sauka a kan zukatansu, a ce waɗanda duka ba tsarkakakku ba ne, sai kai yanzu da zaka zo daga baya kai ne tsarkakakke, su ba tsarkakakku ba ne. Saboda haka wannan aƙida ta Shi'a ba abin da take yi sai faɗa da musulunci. Saboda haka ba ta da alaƙa da musulunci ko na kusa ko na nesa. Allah ya ce wa yuzakkihim, wa yuzakkihim, kuma ya tsarkake su daga dukkan abin da bai dace ba. Ya ce innaka, suka ce innaka antal azizul hakim, lalle Allah kai ne al azizu mabuwayi, al hakim wanda yake mai hikima. Anta ɗin nan damiru faslin ne la mahalla lahu min al i'rab. Al azizu khabar ne na inna, al hakim din ma shi ma khabar ne sani. Kafin din da aka ce innaka shine ismu inna. Kalmar al aziz abin da take nufi shine zul izza, ma'abucin izza. Izza kuma ma'ananta al qahr wal ghalaba, wato rinjayi da kuma gallabar abu. Shi Allah subhanahu wata'ala zu quwwatin ne wa zu ghalaba, ma'abucin ƙarfi ne, ma'abucin rinjayi. Ba wanda isa yafi ƙarfinsa, babu wanda isa ya rinjaye shi. La yaghlibuhu shay'un wa la yu'jizuhu shay'un, ba abin da yake gallabar Ubangiji ya rinjaye shi, ba abin da yake gagararsa. Ita kuma kalmar alhakim ma'ananta zul hukmu wal hikma, shine ma'abucin hukunci da kuma hikima, gwaninta a cikin hukuncinsa. Kenan kalmar al-azizul hakim ma'ananta ay alqadiru alladhi la yughlabu ala amrihi, Allah shine mai cikakken ikon da ba wanda isa ya rinjaye shi akan al'amarinsa. Al'alimu alladhi yudabbiru al'umura ala wafqi maslaha, shine masani mai cikakken ilimi wanda yake gudanar da al'amura gwargwadon maslaha, gwargwadon maslahar bayinsa. Dukkan wanda ya kasance mai iko akan dukkan wa'annan abubuwa kuma masani ne game da kowace fuska ta alkhairi, fuskar da za ta zama maslaha ga bayinsa, to ashe amsa addu'arsa shine abin da yafi zama kusa. Kanat istijabatuhu qaribatan min du'a'il khairi, ashe amsa addu'arsa kusa yake. Idan an yi addu'a ta alkhairi, Ubangiji zai karɓi wannan addu'ar da gaugawa, in dai har addu'ar ta zo ne daga mutanen da suke mutanen kirki masu cike da ikhlasi, kuma sun yi addu'ar yanda ya kamata tare da ladubbanta. Shi yasa suka ce innaka antal azizul hakim, lalle ya Allah kai ne mabuwayi mai hikima. Suka yi kamun kafa da wa'annan sunaye guda biyu na al'izzatu wal hikma. Allah ya nuna izzarsa ya kuma nuna hikimarsa da gwanintarsa wajen aiko wannan manzon wanda zai zo ya gyara duniya. Allah kuma ya nuna hikimarsa da gwanintarsa. Ayar ta zo, wannan aya ta ƙarshe ta zo da wani tartibi mai kyau wanda yake bayyana kai makurar Alkur'ani wajen bayyana balaga da kuma hikima. Domin farkon ayar sai ta zo da bayani akan tablighur risalati, isar da saƙon zai fara ne bi tilawatul Qur'an, ta hanyar karanta Alkur'ani.
Sai aka fara da bayani akan karatun Alqur'ani. Summa bi ta'limi ma'anihi. Karo na biyu, yatlu alaihim ayati, sai aka zo da bayanin ma'anonin Alqur'ani. Yatlu alaihim ayati, wanda zai riƙa karanta musu ayoyin yana bayyana musu ma'anonin su. Summa bi ta'limil ilmin nafi', sannan aka zo da bayanin ilmantar da ilimi mai amfani, alladhi tahsilu bihi tazkiya wa tathhir, ilimin da ake samun tsarkakuwa da shi, shine wato hikima kenan wadda za ta zo ta bayyana abubuwa filla filla. Min kulli ma la yaliqu talabbusu bihi fi zahir wal batin, daga dukkan abubuwan da bai dace ba wato a cakudu da shi a zahiri da kuma baɗini, a bayyane da kuma ɓoye. Kenan sai aka bi abin daki daki, karatun Qur'ani aka fara bayyana ma'anonin Qur'anin, sannan aka zo da hikima wadda ita ce sunnar Manzon Allah da za ta yi bayanin Alqur'anin filla filla ta yadda mutane za su samu tsarkakuwa daga dukkan abin da bai dace ba. Annabi Ibrahim da Annabi Isma'il sun roki Allah subhanahu wataala ya aiko wani manzo a cikin zurriyarsu domin ya kasance al'amarin imanin yana kusa da su, bai nesa da su ba. Sannan kuma domin ya kasance aiko manzon a cikin su shine zai sa ya fi gaugawar karbuwa kamar da muka yi bayani, domin saninsa da sanin matsayinsa da amanarsa da gaskiyarsa shi zai sa a karɓe shi hannu biyu. To sai Allah ya tabbatar da wannan addu'a tasu, sai ya aiko manzon kuma daga cikin zurriyarsu, wanda shine wa? Shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Arsalahu ila nasi kaffatan bashiran wa nadhira. Allah ya aiko shi zuwa ga mutane gaba ɗaya, yana mai bushara, yana mai gargaɗi.
أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونذيرا.
Allah ya aiko shi a matsayin bashiran wa nadhiran, mai gargaɗi.
أكثر الناس لا يعلمون.
Allah ya ce wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi, ba mu aiko ka ba sai dan ga mutane gaba ɗaya, bashiran wa nazira, kana mai gargaɗi, kana mai bushara, kana mai gargaɗi, amma yawancin mutane ba su san haka ba. Don haka Allah ya amshi addu'ar Annabi Ibrahim da Annabi Ismail, ya aiko Annabi sallallahu alaihi wasallam ga dukkanin duniya, ya zo ya yi bushara, ya yi gargaɗi. Shi yasa a hadisi da Imam Ahmad bin Hanbal ya fitar daga Abu Umama yake cewa qultu ya nabiyallah, wata rana nace ya annabin Allah, ma kana awwalu bad'i amrika, wa menene farkon farawar al'amarinka, daga ina al'amarinka ya faro? Qala, sai manzon Allah ya ce da'awatu abi Ibrahim, al'amarina ya faro daga addu'ar babana Annabi Ibrahim. Ma'ana addu'ar Annabi Ibrahim ta dace da kaddarar Ubangiji alkauniya alqadariya, ta dace da wannan, kuma sai addu'ar sai ta dace da abin da Allah dama ya kaddara tun azal. To daga nan al'amarinsa ya faro. Wa bushra Isa, da kuma bushara da Annabi Isa ya yi. Bushara, za mu iya tuna busharar? Wa qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaikum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taurati wa mubashiran bi rasulin ya'ti min ba'di ismuhu Ahmad. Shine cewa bushra Isa da kuma busharar Annabi Isa. Yace wa ra'at ummi annahu yakhruju minha nurun adaa'at minhu qusuru Sham. Yace kuma mahaifiyata ta ga wani abu ya fito daga jikinta, wani haske ya fito daga jikinta wanda sai da ya haskaka mata gaba ɗayan benayen ƙasar Sham. Don a nuna al'amarin addini a ƙarshe ƙarshen ma a can zai tare, a can Mahadi zai sauka, a can Annabi Isa zai sauka, a can Mahadi, duka al'amarin Sham ɗin. Shi yasa aka ambaci Sham, wato hasken ya haskaka mata benaye da suke ƙasar Sham. To wannan hadisin a ciki manzo Allah ya bayyana faruwar al'amarinsa ya dace da addu'ar mai babansa Annabi Ibrahim. To ita ce wannan addu'ar da ke nufi, rabbana wab'as fihim rasulan minhum yatlu alaihim ayatika wa yu'allimuhum alkitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi ya isar da saƙon risala, saƙon da aka aiko shi da shi ya isar, amanan da Allah ya ɗora masa ya sauke, ya yi ma al'ummansa nasiha iya nasiha, ya yi jihadi don tabbatar da wannan musuluncin da kuma yaɗa shi iya ƙoƙarin jihadi. Shi yasa sahabbansa suka kasance mafi ilimin mutane, mafi adalcin mutane, mafi tsarkakuwar mutane. Shi yasa dukkan wanda ya bi su da kyautatawa to shi ne wanda yake cikin tawaga ta manzan Allah sallallahu wanda za su tsira, alfirqatun najiya wadda muka yi bayanin ta a darasin da ya gabata a jiya. Sakamakon tsarki da suka samu da tsarkin niyya da tsarkin zuciya, duk wanda ya koyi da su ya bi manhajinsu to shi da wanda zai samu kansa cikin wanda za su rabauta. Allah ya samu cikin su. Da fatan abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu lada, Kurakurai Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.